Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin da ke amsa tambayoyinku, inda in kun turo tambayoyi muke tuntuɓar malam, inda shehin malami Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, shine ke ƙoƙarin baku amsa tambayoyin da kuka turo mana. A yau ma ga mu tare da malam. Malam, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
To za ku iya samun mu a YouTube a mujallar Matashiya, inda kuma a gizagizan sadarwa za ku same mu a matashiya.com, kuma domin ɗaukar nauyin shirin ko kuma zuwa a yi tarayya a ladan, wanda zai iya ba da gudunmawa a kan shirin zai iya tuntuɓar lambar wayar 08096399266. Ita ce lambar wayar da za ku iya tuntuɓar Matashiya domin ba da gudunmawarku a ciki. Sai mai tambaya ta farko malam take cewa, assalamu alaikum malam, tafiya ta kama ni ina tare da mijina. Tafiyar da ta kama ta za ta tafi ne zuwa ƙasa mai tsarki wato Saudiya. Sai ta yi alkawari da mijin a bisa cewa idan ta shekara 5 za ta dawo, babu damuwa. Ya amince ko da za ta shekara 5 ɗin. Idan ta samu kuɗi yana nufin kar ta manta da shi, kar ta juya mar baya. Abin da suka yarjejeniya a kai kenan. Kuma da ta je Saudiyar bayan haka zuwa bayan da ta je Saudiyar shekarar ta ɗaya, sai mijin ya fitine ta akan cewa ta dawo. Wato sai ya riƙa cin zarafinta, kuma 'yan uwanta ma yana cin zarafinsu. Bayan da ta tafi kenan shekarar ta guda da tafiya malam, kana ganewa ai abin da suka ce.
Ina jin, ina jin.
To amma 'yan uwanta suka yi bakin ƙoƙarin su kawo ƙarshen matsalar, abin ya ci tura. Sai ta ce a kai shi ƙara kotu, kawai a saka su a maka shi a kotu. Da aka je sai ya ce sai ta biya shi kuɗi 150,000 sannan zai sake ta. Kuma ita ta riga ta san 20,000 ya biya a matsayin sadaki a yayin da zai aure ta. Don haka ta ce shin ya halatta ta bashi abin da ya nema daga wata baiwa Allah daga ƙasar Saudiya?
To hakika dai akwai hukuncin da a musulunci ake da shi kul'i. Idan mace ce ba ta son zama kuma babu dalili na shari'a, to shine aka ce za ta fanshi kanta. Wannan shi hukunci shi ake ce shi kul'i a musulunci. To sai wannan maganganu da suka zo dogaye, ya yadda da yawunsa aka je, kuma shekara ɗaya ya ce a dawo. Kaga wannan akwai aya tambaya wannan.
Shi ai kawai alamomin wulaƙanci ya fito da su da cin zarafi. Shi ba shine mai a dawo ɗin ba.
To alamomin cin fuska kamar ta yaya?
Na'am.
Ai kaga ta hanyar waya ne, ai magana ce na ta dawo.
Na'am, na'am.
Ai wannan gaya ɗin makasudin cin fuska ɗin na ta dawo ne.
Na'am.
To ba mamaki hutamal zai iya yiwuwa akwai abin da ya sa shi ya canja tunani. Wannan abin da ya sa canja hukuncin nan, ko da kowa bai sani ba, ke kin san shi ya sani. To a ƙarƙashin wannan tambayar ki, kina so ki rabu da shi don ki zaman ki Saudi Arabia.
Kuɗin da ya yanka kika ce ya halatta ki bashi? Eh, a musulunci ya halatta in za a yi hul'i a karɓi kuɗin daidai da abin da aka bayar. Ya halatta kuma a yi hul'i a karɓi sama da abin da aka bayar. Ya halatta kuma a karɓi ƙasa da abin da aka bayar. Duk guda uku nan ku kuka yarjejeniya kuka yarda, Allah ya goyi da bayan wannan. To kuma abin da kuma duk ya fi su gaba ɗaya ma kawai ma a bar shi, Allah ya baka.
Na'am.
Hul'i ya halatta ne, ba ta aka sai an yi ba. Ya halatta sunansa. Mace ta ce yanzu ba ta zauna da kai ko ga wani abu da maka ba, idan ka kai musulunci ma ce aka yi ma, ko ka saki mace da ra'ayinka, kai mata kyauta.
Kyautata mata kenan.
Kai mata kyauta shine mata'i haƙƙan alal muhsinina. Haƙƙi ne gurin masu kyakkyawar rayuwa ko masu kyakkyawan addini in sun rabu da mace masu mata kyauta. Ba wai magana kul'i ba. Shi kul'i ja'izi ne, amma ka rabu da ja'izi, ja'izi ba dole sai ka yi ba. Abin ne aka ce ya halatta wajenka, in ka ga maslaha abin da ya fi sai ka rabu da shi. Saboda haka dai in a maganar kul'i ya halatta ki bashi wannan kuɗi ko da ya haura abin da ya kashe maki, kuma ya halatta ki ya baki ki bashi daidai da abin da ya kashe, kuma ya halatta ƙasa da haka, kuma ya halatta shi ma gurinsa ya ce na bar maki gaba ɗaya. Wallahu kyautatawa kenan, kuma haka Allah ya fito.
Kyautatawa ce kenan. Na'am. Madalla.
Na'am.
Malam, sai mai tambaya ta gaba ta ce sunanta Maman Zara.
Na'am.
Ta ce mijinta ya nemi su raba shimfiɗa saboda ta haihu. Wai shi ba a kai masa yara ɗaki. Kuma ta fuskanci abokiyar zamanta tana da yara, a haka yake kwanciya da ita.
Haka.
Shin idan ya neme ta ta ƙi, ta saɓa wa Allah?
A'a, baya halatta. Ko da shi bai kyauta ba, ko da ya saba wa Allah, amma ke ba ki da hurumin da za ki haka. Naki haƙƙi ki nema gurin waliyansa, ko shi ke da shi ki masa nasiha. Idan ya gagara ki gaya waliyansa, idan ya gagara kina iya gaya hukumar Hizba.
Na'am.
Aikin su kenan maslahar aure, ba su da aikin da ya fi wannan. Amma ke ki ɗauki doka a hannunki, shi ake cewa ɗaukar doka a hannu.
Haka ne.
Da dokar ƙasa da dokar Allah duk ba su yadda ka ɗau doka a hannunka ba, domin ba za ka iya hukunci daidai da laifin da aka yi maka ba.
Na'am.
In kika ce ki hana shi kanki, matsaloli za ki buɗe ƙofofi na shari daban-daban kala-kala kuma manya-manya. To tambaye ki dai ya halatta ki ƙaurace masa ki ƙi yarda da shi? Baya halatta. Yanda shi bai halatta ba ya ci haƙƙin ki, to kuma bai halatta ki ɗauki doka a hannunki ba. Ki gaya wanda za su warware maki matsala, shine zaman lafiya kuma wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba ya ce, salam malam, yaya ingancin azumin mutumin da ya kasance sha'awa ta yi masa yawa, wato ko mace ta wuce ta gabansa sai ya ji ya zubar da mani, daga wani bawan Allah daga nan Najeriya.
To ai wannan magana ma ai ba karɓaɓɓiya ba ce ba. Ai ba a yi mutumin da mace za ta wuce gaban sai zubar da mani ba. Baka ka dai ce kawai kana yin bin hanyar da za ka fitar da mani kawai shine tambaya. Amma fitan mani Allah dai tashi nuna mana ƙarfin ikonsa, bai ba kowa dama ya fitar da mani yanda yake so ba. Sai da wasu ƙa'idoji, sai sun cika sharuɗa. In ba su cika ba bai kasa ya fita ba. Da an ba ɗan adam dama ya hakan, ai wata mata ba za ta yi aure ba, wani namijin ba zai aure ba. Amma ka ce meye matsayin mutumin da azuminsa ya matsa har sai da ya fitar da mani, to sai mu baka amsa ya saba wa Allah, yayi wa Allah ta'addanci, yayi wa addinin musulunci ta'addanci, kuma ya yi mummunan saban Allah. Kowane azumi ɗaya sai ka yi masa kafara 60 kuma ka rama ƙwaya ɗaya kuma ka yi ta istighfari. Wannan ma fa sai in Allah ya ga dama zai yafe maka. Duk ɗaya, eh, duk ɗaya sai ka yi kafara 60 kuma sai ka rama ɗaya kuma ka ta istighfari.
Ƙila wakala kenan.
Amma dan mace ta wuce ka fitar da mani ba zai yi ba. Allah bai ga damar yin hakan ba. Mani yana fita sai ya cika sharuɗan fita, ko ana jima'i ma sai an yi an yi an yi ke zuwa. Bari haka kawai da kallon mace zamani da maziyi kace wannan hukuncin sa daban. Amma mani dai baya fita ƙaramar hanya sai babbar hanya.
Ko kuma bai san menene niyin ba?
Ko bai san mani ko maziyin ma yake nufi, kila ma maziyin yake nufi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba mamaki.
Sai ya zubar da maziyi dama. Na'am, na'am.
Yawwa, to ba mamaki wannan yake nufi. Wannan shi bai kai wancan hukunci ba. Amma shi ma ka rinka kallon mace ko yawan tunani ka da maziyi da azumi, ka saba wa Allah kuma wallahu alam.
Sai kuma Ibrahim Yunusa ya ce, malam, zan iya sauraron waƙar soyayya? Wai zai iya saurara malam, yana tambayar ka.
To Ibrahim Yunus ko?
Na'am.
Wai yana tambaya zai iya sauraron waƙar soyayya. To wace irin soyayya ce wannan?
Son manzan Allah irin da ake cewa madahu, masu yaban manzan Allah, ko kuwa ko kuma wani irin yabo ne ba mu sani ba. In yaban alkhairi ake yi, in yaban addini ake yi, in yaban musulunci ake yi, in yaban sahabbai ake yi, ya halatta ka saurare su. Amma in waƙa ce ta albaɗil, ta wasa, baya halatta. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa idza marru bil lagawi marru kirama. Yan aljanna in sun wuce gurin da ake abin da bai dace ba, suna wuce ko kallon gurin ba sa yi. To kana magana ma ka je ka saurara. To matuƙa abu ba mai amfani ba ne, sauraron shi bai da amfani. Matuƙa abu mai amfani ne, sauraron shi yana da amfani, kuma wannan shine, wallahu alam.
Na'am malam, sai Ilyas daga Algeria. Ya ce ina da matata, ina son ta, amma ba ta rufa min asiri. Abu kaɗan ya haɗa mu sai ta kai ni ƙara wajen hukuma.
To tambaya.
Ko kuma ta ce da iyayenta, wato ko kuma ta haɗa shi da iyayenta.
Na.
Ta ce ya sake ta, kuma alhali bai sake ta ba.
Na. To ya tambaye tambayar sa.
Shi ne tambayar. Ya ce ba ta rufa masa asiri.
To
Me shawara ka ba shi shawara na ma malam.
yawa, to shine me shawara? Wai shawara ke nema.
Shawara yake.
To shawara, ka tambaye ta me ya haddasa haka. Da an kun yi auren dole ne, da shi za ka fara koma. In babu auren dole, kana son ta, tana son ka, ka aure ta, to ka bincika ka je me yake haifar da wannan.
Na'am.
Wannan shi za ka magance. Amma idan auren na dole ne, to wannan fa ba zai babu magani. Idan tilas aka yi mata, ko kuɗi ka nuna mata, ko ka nuna iyayenta, aka yi auren akan tilas, to wannan babu magani tunda babu soyayya. Amma in akwai su aka yi auren kuma hakan ya zo yake, to a nemi me ya haddasa abin, ka magance wannan matsala, insha Allah za ka zauna lafiya. Amma matuƙar ba a magance ciwon ba, ko ka yi magani ba zai maka amfani ba. Kamar gyambo ne, ka zo ka zuba masa magani, in baka wanke cutar ba, ka yi aikin banza, sai zai ƙara kwaɓewa. To haka ita ma mace, in dai akwai soyayya aka yi aure, aka samu matsaloli irin wannan, har tana kai ka hukuma a matsayin mace take da kunya, take da kara, tana kai ka wajen iyayenta, tana cewa a matsayinta take son ka zo ta zo ta ce ka sake ta, to akwai dalili, ka nemi dalilin a magance shi. Kuma wallahu alam.
Na'am. Za a iya nemo mafita kenan malam.
Za a samu mafita, shi ta ce wannan ɗin.
Malam, sai wata baiwar Allah da take tambaya ta ce malam, an ce idan za a yi wankan haida ana wanke, ana tsefe gashi.
Eh.
To idan uzuri ya kama mace tana da kitso ƙanana ƙanana bata iya tsefe kanta ba, ta yi wankan a haka, wankan yayi?
To dama kusan akwai saɓani.
Na'am.
Hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, an je aikin hajji ne na Aisha, ga aikin hajji ga kuma ta gama al'ada. To a nan ne ta kunce gashin kanta. Akwai masu ganin wannan kunce gashin kan yana da alaƙa da wankan aikin hajji. Akwai masu ganin kuma yana da alaƙa da tsarkin da ta yi ne na don ta je ta yi umra. To shi yasa in ka ji wani ya ce kunce gashin kan wajibi ne, to ya gina hadisin ne a matsayin ta yi wankan ne don gama al'ada.
Na'am.
Wani kaji ya ce maka a'a musahabi ne, yana kallon ta yi wankan ne da ta warware gashin kanta ne don aikin haji ba don al'ada ba. Ba zai hana ka ji wannan magana daga nan har Allah naɗe ƙasa, tunda nassi ne ba ƙada'iyyan ba. Akwai nassi ƙada'iyyan, kamar manzon Allah ce duk matar da ta gama al'ada sai ta kunce gashin kanta, to ya zama nassi ƙada'iyyan, ba wani saɓani. Amma ba haka ya zo ba, a ya zo ne sifar aikin na Aisha. To shi ne ake wa kowa da irin kallon da yake masa. Wasu na kallon kunce gashin kan wajibi, wasu kuma suna kallon sa mustahabbi. Kuma har Allah ya tsaye kasa haka za ka same shi, kuma wallahu alam.
Malam, sai wata baiwar Allah da take cewa sun yarjejeniya da mijinta za ta je ƙasar Saudi Arabia. Sai ce ya ba ta dama ta je ta gudanar da ayyukanta kamar na sana'a. To tana can tana zaune sai kawai ta shekara 1.5, alhalin shekara 2 aka bata cewa za ta biya miliyan 2. To kuma lokacin ta biya naira miliyan 1.5, sai ta dawo sai ta ce to kuma yanzu sauran kuɗin da ake binta ya za ta yi, ka bata shawara.
Tana neman shawara wai an kai ta Saudiya za ta biya miliyan 2, ta biya miliyan 1.5 ta dawo, wai akan cikon rabin miliyan take neman shawara.
Na'am.
To shawara, tun da kin yadda ana bin ki, ki je wajen masu bin ki ki nemi afuwa su yafe maki ko su rage maki.
Na'am.
Tunda ke kin yi itirafi kin ce da kanki ana bin ki, to tunda kin yadda ana bin ki ya zama bashi. Bashi kuma hanya biyu ne, ko ka je ka nemi yafiya ko ka nemi ka biya.
Na'am.
To tunda har abin na damun ki, wannan ya kamata ki yi baiwar Allah, Tunda ke kin yarda da ana bin ki, je ki samu ki ce Allah su yafe maki. Kin yi iyayenki kuma ga kin dawo ga halin ki cikin halin in Allah ya taimaka sai su yafe maki. Wasu yafe maki ba ka ce mun rage maki kaza. Ranar da za ki samu mafita insha Allah kuma wallahu a'lam.
Malam, ita kuma wannan baiwar Allah cewa take yi wai suna da yara maza sun yi kamar shekaru 17 zuwa 18, amma saboda rashin wadatar wurin kwana suna kwana da yaran nasu a falo, su kuma suna cikin ɗaki. Wai ka ba su shawara wanne ne ya kamata a musulunci, game wane lokuta yara suke balaga maza?
Mace ce?
Eh, mace ce. Yara maza take faɗa, 'ya'yanta maza da take kwana da su a gida a ɗaki ɗaya.
Eh. Na'am. Na'am.
Ko su suna ita da uban suna falo uwarɗaka, yara suna falo.
Haka.
Take tambaya a kai.
Duk lokacin da yaro ya zama mumayyizi, zai iya gane abu, zai iya fahimtar tsiraici, to ya halatta a raba shi da kwanciya a cikin iyayensa.
Na'am.
In zai iya gane baba ta yi tsiraici ko baba ya yi tsiraici, to a raba shi da kwanciya a cikin gida.
Na'am. Na'am.
Kwanciya kuma in sun kai wannan zangon, kar a yadda a ringa haɗa musu shimfiɗa. Kar kowa ya ringa taɓa jikin kowa, ko da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko da tagwaye ne.
Na'am.
Kuma a lokacin za a tilasta su zuwa masallaci a koya musu sallah. Sun kai shekara 7, to duk yaron da shekara 7 ya zama mayyizi, yana iya gane tsaraici, zai iya gane wannan daidai wannan ba daidai ba, to shine mumayyizi.
Yana da wayo.
To duk lokacin da yaro ya kai wannan, bai kamata ba a ce uwa tana kwanciya da shi. Ba fa halal ne ba ɗa ya kalli tsaraicin uwarsa, ba halal ba ne ba ɗa ya kalli tsaraicin babansa.
Na'am.
Inda aka samu halacci guri ɗaya ne ma'aurata, amma idan ka cire ma'aurata ba wanda ya halatta ya ga tsaraicin wani sai dai lalura. Me lalura? Kamar likitanci ana magani ko wani abu mai kama da wannan, to wannan su hukuncin su daban, lalura ce. A darurat tuhillu ba'd al-mahzurat, lalura na halatta wani abun da aka hana. Amma in ba wannan ba, yara sun kai matsayin musamman kuma a ce yaro ya kai shekara 10, 11, 12 yana ɗaki, kuma da uwar da uban nan suna ɗaki, su ma daga ɗaki ɗaya. Ai wata rana in kowa ya sha'awar kowa suna ji ko suna gani, wani yaron kuma hatsabibi ne, in ya ji motsi yana iya cewa sai ya ga me ake yi. Wani kamar aljani yake.
Na'am.
To wannan ku kuka ba shi gudunmuwa, ku ne aka ce wala taqrabul fawahish, saban Allah kar a je kusa da shi. Wannan saban Allah ne, ganin tsaraici saban Allah ne.
Na'am.
Saboda haka yi ko ba ku da gida ko haya kuke yi, a je a nema masa na haya. Ku je ku nema masa shagon haya ku kai su ku zauna, ko kai su gidan ƴan uwan iyayensu mata ko maza ko yayyansu ko ƴaƴan dangi, a nema masa kuɗi can su dinga sauka.
Na'am.
Duk wanda ka ce wane wane da wane ya girma kuma waje ɗaya ki kwana, tunda nan ɗakin ba kowa ko nan shagon ba kowa, zan turo su, za ka ji ce to ba komai.
Na'am.
Kuma zai abin ni ake ka nemi gidan haya mana, a nemi shagon haya ko karo karo ne, Allah zai taimaka ko dan kauce ma waccan matsala sai Allah ya ba ku ikon abin biya.
Na'am.
Wannan shine wallahu a'lam.
Malam, sai wannan baiwar Allah tana cewa ta yi umara ba ta yi Safa da Marwa ba sau 7 da ake yi.
Na.
Ba ta yi haka ba, sannan kuma ba ta yi hadaya ba.
Na.
Shine take tambaya wai ya matsayin umararta, kuma tana ƙasar Saudiya da zama.
To dama hadaya ai ba layin ba ne ba.
Ba layinta ba ne.
Eh, amma maganar sa'ayi ainihin inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yaddawafa bihima wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wannan baki da umra, rukuni ce.
Na'am.
Dawafi, niyya, sa'ayi su ne rukunan umra guda huɗu. Fi ƙarfin wajibi, a'a rukuni ne. Sa'ayi rukuni ne, in babu shi babu umra. Saboda haka baiwar Allah baki da umra sai kin sake umra, kuma ki nemi ilimin yadda ake umra, kuma ki istighfari akan abin da yi na jahilci. Allah bai yarda a bauta masa da jahilci ba. Kuma wallahu a'lam.
Na'am. Malam, sai mai tambaya ta gaba, wata baiwar Allah ta ce tana ƙasar Saudiya da zama, amma ba ta taɓa yin aikin hajji ba, kuma ta je aiki ne can. Tana so ta yi aikin hajji bana. Ba ta san yadda ake ba, kuma babu gurin bita, ba bita za ta je a yi mata ba. Take tambaya a yi mata saboda saƙon ya isa zuwa gare ta.
Na.
A kwatanta mata wani hanyoyi za ta bi malam.
To wannan bayar Allah tana Saudiya, ba taɓa aikin haji ba, kuma ba ta da ilimin aikin haji, kuma ba wanda zai koya mata.
A taƙaice.
To almuhimmi inda kike yanzu, Ki nemi ainihin akwai tau'iya, akwai 'yan tau'iya mana, akwai ɗalibai na jami'ar Islamiyya da ke Madina.
Na'am.
Ki yi ƙoƙari ki samu wani. A yanzu bayan za a koya maki aikin haji lokaci ɗaya ba zai yi ba, amma dai a dunkule za mu gaya maki aikin haji yana da ainihin rukunai guda huɗu, idan babu ɗaya babu haji.
Na'am.
Akwai niyya daga miƙati, rukuni ce, ta fi ƙarfin farilla, ta fi ƙarfin wajibi.
Na'am.
Akwai ɗawafi na ainihin aikin haji, rukuni ne.
Na'am.
Akwai ɗawafin ifada, rukuni ne.
Na'am.
Akwai kuma shine sa'ayi baina Safa wal Marwa.
Shine ɗawaful ifada?
Eh, shi a ɗawafin shine ɗawafin ifada, shine na rukunin aikin haji.
Na'am. Na'am.
Sa'ayi kuma shine tsakanin Safa da Marwa. Shi ɗawafi gewaye Ka'aba sau bakwai da niyyar aikin haji shine ɗawafin ifada.
Na'am. Kewaye? Na'am. Na'am.
Sai kuma tsayuwa Arfa. Su guda hudun nan idan babu ɗaya babu haji. In umra ce babu ɗaya cikin guda uku nan, Arfa ce kawai babu a cikin umra, to duk wanda babu babu kowanne ya rushe.
Ya rusa sauran.
Ko ya rusa sauran. In an yi aikin banza sai dai baɗi a koma a je a maimaita, kuma wallahu alam. Sai ke nemi malamai ko ɗaliban jami'a ko wani kusan da ke kusa da ke sai nuna maki yadda ake aikin haji.
Na'am.
Amma nan a yanzu ba za ki iya samun bayanin zai ga nuna maki aikin haji daga farko har ƙarshe ba, kuma wallahu alam.
To malam, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi. Masu kallon mu kuma za ku iya tuntuɓar mu a mujallar matashiya.com ko a gizagizan sadarwa matashiya.com. Da fatan za ku ji, wato za ku ci gaba da turo tambayoyinku gurin malam, yana ji zai amsa muku, zai yi bakin ƙoƙarinsa. Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo shine mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, shine ya ƙoƙarin amsa muku tambayoyin da kuka turo mana. Malam, ai sallama da masu sauraro.
To sai lokaci na gaba idan Allah ya haɗa, muna fatan abin da muka isar da wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'ummar musulmin duniya, Allah ya sa ya je musu a daidai, Allah ya sa su fahimta, Allah ya sa kuma su yi aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya kai mu shiri na gaba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman Malam Ahmad da ya kai goro ya kai mari wajen ganin ya tace muku hotunan sun fita rangadadau.
Masha Allah.
Ni da na gabatar, Jamila Suleiman Aliyu, nake fatan mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku ƙwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da ƙwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar ƙwai za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahara Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye, sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma hawan dawaki gaba da sabuwar jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 080.
008400149. Zahara Marriage Counseling and Training Center, mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.